Ranar Hausa rana ce ɗaya tilo da aka ware a shekara domin gudanar da bukukuwan da za su raya al'adun Bahaushe a duniya. Dangane da yaushe wannan rana ta fara da kuma manufar yin hakan, abu ne da ya shige wa mutane da yawa duhu, musamman waɗanda suke wajen ƙasar Hausa. Amma dai akwai maganar da ke cewa samar da wata keɓantacciyar rana guda ɗaya rak ya fara ne ta shafukan sada zumunta na Twitter a ranar 26 ga watan 8 ɗin 2025. To ko me yasa ake bikin wannan rana? Farfesa Muhammad Bunza na Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo, sashen nazarin harsunan Najeriya na jihar Sokoto, ya yi mana ƙarin bayani.
Domin su Hausawan duniya suna son a samu damar harshen su ya kasance ɗaya daga cikin harsunan da za a koyar da ilimi a duniya da shi. Suna gani yadda aka koyar da Larabci, da Turanci, da Faransanci, da Asiyanci da sauransu. To su suna ganin Hausa ta kai matsayin a ce duk wani ilimin duniya ana yin ta da harshen.
Haka kuma ya ƙara da jawabin yadda za a inganta harshen da kuma wasu al'adun Hausa da ke samun barazanar ɓata.
A yi ƙoƙari a sama wa harshen Hausa mazauna daga makaranta farko ta firamare da makarantun gaba firamare da jami'o'i da manyan digirori, ya zamanto harshen hukuma a wurin da Hausa suka rinjayi mutane.
Jihar Sokoto ma dai sun bi sahun wasu jihohi a faɗin Najeriya domin yin bikin wannan rana. Bikin da suka yi wa take da zaman lafiya da haɗin kai tsakanin Hausawa da Fulani. To ko ya masana ke amfani da wannan rana wajen jan hankalin mutane akan abin da ya shafi tsaro da ma sauran lamuran yau da kullum? Farfesa Bello Dodun Bada farfesa ne a Jami'ar Usmanu Ɗanfodiyo, sashen nazarin harsunan ƙasashen Turai.
Menene ya kawo taɓarɓarewar rashin tsaro? A da haka muke? Yana da kyau shi kasance mun yi bincike mai kyau, mun gano haka, mun samu masana su yi muna. Sannan menene magani wanda zai zama kowa ai mishi adalci, shi da kai ne yarda ai mishi adalci? Mun ɗauki waɗannan matakai, ko za mu yi amfani ne da ƙarfin bindiga, ko kuma mu yi amfani da kalamomi kawai na baki? Wata shi kenan abin wuta wuta ƙaiƙai kenan, tana ƙasa ba mu gane ta ba, muna ganin kamar ta mutu. Abinda muke fata mu shine shugabanci na gari wanda zai kawo zaman lafiya, wanda zai sa mutane su samu walwala, su zauna lafiya, su koma gona, su kuma hillani su koma ma ayyuka. Wannan rana tana da muhimmanci ƙwarai cewa a gane cewa al'adunmu ba wai kawai kiɗi da rawa ba ne da sa tufafi irin na Hausa, ba shi kaɗai ba ne. Lokaci ya canza, duniya ta canza, Najeriya ta ci gaba. Ya kamata mu gane cewa shin wanne gudunmawa muke bayarwa ga tattalin arzikin Najeriya.
Wannan dai shine karo na 11 tun fara bikin wannan rana. To ko ya malamai ke yin amfani da wannan rana domin faɗakarwa? Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI, ɗan masanin Sokoto, ya yi ƙarin bayani game da ƙabilanci.
Ni na yi tsokaci akan matsayin addinin Musulunci game da ƙabilanci, inda na yi bayanin cewa addinin Musulunci ya yadda cewa mu ƙabilu ne daban-daban, al'ummomi daban-daban, amma don mu fahimci juna, don mu taimaki juna, ba don mu yi faɗa da juna ba, ba kuma don mu yi hayaniya da husuma a tsakaninmu ba. Babban saƙon da na isar shine cewa halin da muke ciki a yanzu na ta'addanci ba abu ne wanda ya shafi ƙabila guda ɗaya ba, ba kuma ya shafi yanki guda ɗaya ba, ya shafi al'umma gaba ɗaya. Wajibin shugabanni ne su zauna su nazarce shi, su yi tunanin dalilan da suka kawo shi.
A yanzu haka dai mutane da dama ke amfani da harshen Hausa a faɗin duniya. Daga ƙarshe kuma Farfesa Aliyu Muhammad Bunza ya yi kira da a maida harshen Hausa a matsayin harshen da za a ci gaba da aiki da shi a gwamnatance. Ibrahim Muhammad Mariri daga Sokoto, labaran Farin Wata.